Ɗan mace, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 58. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin kame-kame bata yadda ma ta kalle shi ba ta ce, "Sir, ma aka ce na faɗa wa baby ta fara kuka and you have a guess." Ya taɓe baki ya ce, "Who?" Ta yi ƙasa-ƙasa da kai ta ce, "Atif." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da mugun-mugun mamaki shimfiɗa kan fuskarsa ya kalli Angelina ya ce, "Atif?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Yes sir." Ya wani haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Okay." Daga haka ma ya juya, and order her to bring my son back. Ta amsa with respect, then ta juya da sauri don ta aiwatar da umarninsa. Ya waiwayo kaɗan yana kallon ta, yana tunanin ko ta ji ma maganar da suka yi ne, sai kuma ya ga hankalinta san ma baya ma a kansu. Ya yi shiru yana tunanin abin da ya kawo Atif ɗin. Can da ya taɓe baki yana mitar abun a ransa. Ba a yi taking long ba, Angelina ta dawo ɗauke da mai Sam ɗin in the white baby towel. Looking at how she really trying to, ta saka hannuwanta a baki ya karɓe ta. Da sauri ya juya ciki yana janye hannayen nata da take kaiwa bakinta ɗan ƙanƙani. Tana jin an riƙe mata hannuwa an hana ta abin da take so, ta buɗe baki da iya muryarta and began to weep. Kafin ma ya ƙaraso, Nusran ta tashi daga kwanciya da take da sauri, daga ita sai pant, ta ja wannan abun da ake lulluɓa da shi ɗin ta rufe kafafuwanta har zuwa wajen cikinta. Yana ƙarasowa ta karɓe ta da sauri tana sakin murmushi ta ce, "Yarinya kamar daddyn ta san ma ba kwa da haƙuri." Murmushi ya saki a releasing himself daga saman tight ɗinta. Near my Sam, wacce matan da ta kama abincinta ta yi shiru. Yana kallon fuskar da take murmushi ya ce, "Yarinya, na fi ki haƙuri fa." Ta yi wani irin zaro idanuwa tana kallonsa ta ce, "Kafiwa?" Ya ce, "You." Ta yi dariya ta ce, "A'a, ka sake magana dai." Murmushi yayi yana kallon ta yadda ta riƙe ɗayan breast ɗinta da wannan abun kulluwa. Ta ƙiyar dama ta sauke hannuwanta a wajen. Ya sake yin wani murmushi a hankali ya janye idanuwansa ya ce, "Ni wai kike cewa kin fi haƙuri?" Ta ce, "Sosai ma." Yana kallon ta cikin idanuwanta ya ce, "Alright, but tell me sometime mana." Tana squeezing face ta ce, "What's it?" Ya ɗage gira ya ce, "About our first night." Wani kallo ta bi shi da shi bata ce masa komai ba. Ya murmushi ya ce, "If you really forget, let me remind you of what it was like." Sai ma ya lumshe idanuwansa a hankali yana blushing ya ce, "Lokacin da ya kasance wani irin yanayi da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. And time ɗin ma ya kasance da dare cikin ranakun da har suke da matuƙar muhimmanci a rayuwata. I was sitting in the parlor together with Hajiya. Mom da su Kaltum suna hira. Kwatsam sai ga kiran waya ya shigo min, na kalla ina tunani. Tun ma na ɗan ji mamaki, da na duba na gama ke ne kike kira. But na daure dai na yi answering call ɗin. A nan kawai dai sai na ji ma kina kuka and shouted, 'Ka zo ka duba ni, bana da lafiya.' Duk muryarki baki ji yadda ma kike ba time ɗin. Na taɓe baki like you were near. Na ce alright. And then na taho with intention of na duba halin da kike ciki. Ina shigowa here I just found you lying on the floor. Na zaro ido looking up at you and asking what was happening. Kawai sai kika wani ɗago idanuwanki da suka ƙanƙance kika faɗa jikina kina wani irin kuka mai taɓa zuciya." Yayi furucin yana dafa saitin zuciyarsa. Ba tare da ya samu ya buɗe idanuwansa ba ya ci gaba da faɗin. "Na riƙo ki a hankali ina rarrashin ki, sai kika ma fizge kina sake kwanciya a jikina. I don't know what is going on, but I can't understand akwai abun da kike buƙata. And at that time na gama ma finding you are in a emotional state of despair. All because of yadda ma nake ƙoƙarin ɗago ki daga jikina kina komawa. Na jinjina kaina ina riƙe da ke a jikina har ma lokacin na ce, 'What wrong with you?' Duk da na sani fa, but sai ma na ga ma kin kasa magana. Na daure saboda ina so ki faɗa ne da bakinki. Na ce sake ni tunda dai babu abun da ke damunki. Kina kuka kika ce ai ka san ma abun da yake damuna. Ni kam na zaro ido na ce to ta ina zan sani? Kina kuka da wani shagwabarki. Kika ce well, I not you a doctor." Ya gane, na gane, na san ka sani ai, saboda na san cewa kai doctor ne.
Yadda ya sirranta murya yana kwaikwayon yadda take maganan, bata san ma lokacin da ta fashe masa da dariya ba. Ya murmushi shi ma ya ce, "When I realized what you were insisting, sai kawai ne na dage na ce likitan mahaukata ba. Da kika ji na ce haka, you just squinted in misery, kina cewa please do something. Na ce, what should I do? Sai kika ce, do everything you want. Na yi dariya saboda ma ranar nan na san tarkona ne ya kama tsuntsu. Na ce, ban da komai baby. Kika sake ɓare baki zaki min kuka, sai na ce, well, faɗi na ji, what do you want me to do? Once again you breathing heavily but could not say anything, sai wani lalube na da kike fara yi kawai kika fara lalubo ni. Na yi sauri riƙe hannuwanki ina zaro ido na ce, what are you doing? Sai kawai dai kika fashe min da kuka kina duka na. Da ƙyar dai na lallaɓa ki because I already knew what you meant tun farkon da na shigo, ina son ma gaskata al'amarin ne kawai. Looking at your kuka face na ce, you want it, right? Kika wani gyaɗa min kai. Na yi murmushi a raina na ce, well, an zo wajen. A fili sai na ce, tun da dai Allah ya kama ki yau ke ne kike so, na amince zan baki. Kada Ubangiji ya kama ni da laifin na cutar da ke, but sai dai mu yi deal saboda kada ma ni cutar da wani gaba. Kai tsaye sai kika amsa. Na ce, ba haka nake buƙata ba. Kika gyaɗa kai. Na sake cewa, whenever you cry or say, sai in ƙyale ki. Sai na ƙyale ki, to zan ƙyale ki. Kin yadda? Kika ce eh. Hiye na ce, okay, let's get up. Daga jin na ce haka kawai sai kika ci gaba da kuka with your own word of shagwaba, ba zan iya, ba zan iya ba ne. Na dafe kai ina ta haɗe rai kada ma ki gane na ce za ki iya yi min mashiru ko sai ma na tafi ne na barki. Haka na faɗa miki a lokacin. Da sauri sai kika haɗe wannan kukan da kike saboda tsoron kada na tafi na barki a wannan lokaci. Na gyara tsayuwata na ɗauke ki, looking to your kuka face. Dariya sosai yake ya kubce min, but ma na yi ƙoƙari dai na danne na kwantar da ke saman gado. Daga ajiye ki sai kika wani narke akan gado. Na kalle ki ina haɗe rai na ce, get up. Hajiya, ai yau ma ba ni nake nema ba, ke kike nema, ko kin manta? Tun da ke kike so sai ki tashi ki aikin ki, ni babu wani abun da zan yi miki. Kika ɗaga idanuwanki da ƙyar kina kallo na, kika wani haɗe hannaye guri guda. Kin ga yadda ma kika yi time ɗin kuwa? Sai da ma na ji tausayin ki sosai. Kika ce please, ni kuma I was very pleased lokacin ina kallon ki kawai dai sai na ce okay, come on. Na faɗa ina zaunawa next to you and uncovers my hands. Quickly sai ga ki kin matso jikina with your eyes closed. Duk kin ma fita kamanninki. Ina kallon ki, tausayin ki yadda ma na ga kin yi yana taɓa min zuciyata. Hiye na san lips ɗina against yours. A lokacin na sanya bakina a cikin naki, na yi sucking. Cikin azama sai kika riƙe ni, numfashinki yana canza salon fita. Spotting your facial expression against, na fara sending miki hot and warm message. Sai ga ki kin yi loop kina sauke ajiyar zuciya, not knowing where you are again. Sai da ma na fara struggle to get into your surroundings ina addu'a na cimma muradina. Sai kawai da kika wani riƙe ni kika wani kuka and to exclaiming please please. Ni kuma haushin abun yasa kafin ma ki gama faɗa, because time ɗin ma na yi ta bin ki ma kika ƙi cewa kina cewa tsoro tsoro kike ji. Try to get down daga jikinki, sai kika riƙe waistband ɗina kina sakin kuka. Na fesar da zazzafan numfashi ina jin damuwa da ciwo yana zuwa raina. Duk da yadda nake son abun a raina na ce, did not I tell you whenever you say no I will allow you to go? Kika kaɗa kai a hankali na ce okay then. Sai na gama kin yi shiru kin kasa magana. Tsoron kada na hana ki ne ko menene ma dai sai ya sa baki sake ƙoƙarin hana ni ba. Yana faɗan hakan ya buɗe lumtsatsun idanuwansa yana kallon yadda ma ta tsare shi da kallo. Mai sam a kafaɗar shi tana shafa bayansa, ya saki wani munafukin murmushi ya ce, it was there na finding way into your juicy tissue. A wannan daren I just try to calm myself down not to fuck you because duka ma ba musamman kan abun ba. Na yi tunanin ma idan ma na samu kaɗan zan iya ma haƙuri na barki, but da na ma yi niyyar hakan sai na ji kamar ma idan ma na bari ma I'm going to die, all because of daɗin da abun da nake ji yana zagayawa a cikin jikina. I love you and I damn fuck you Har ma sai da ma na ji kamar ba zan ma sake nema a rayuwata ba. Daɗin da kika shayar da ni san ma ba zan iya misaltawa ba. Beyond your imagination I found the satisfaction irin wanda ma ban taɓa tunanin ana ma samu ba a duniya. Kin shayar da ni zumar ki na and kin shayar da ni. To me har ma yanzu I have nothing to compare you, baby. But kin san ma wani abu? Ita dai ta yi shiru, sauraren sa kaɗai take iya yi. Ya ce, "When I found myself na kwanta ina sauƙi numfashi, ina jin jikina wani nishaɗi, sai kawai dai na dinga jin kukan ki yana ratsa ni. A nan na fahimci irin ɓarnar da na yi. Na ɗaga ki kamar ma wata baby, na kwantar jikina ina rarrashin ki because baki da wani nauyi ko ɗis. And kasancewar I just lost my self control because of the joy that I find myself in. A lokacin sai na dinga jin wani gefe na zuciya na yana min zafi na tuhumata why na yi having sex da ke alhalin ma ba kya so. Well, other side kuma ina jin kamar ma na cire zuciya na mallaka, kamar ma na cire zuciyata na mallaka miki. After I had rested myself, da ƙyar dai kika bari ma na yi miki wanka, na shirya ki, muryar ki duk ya biya dishashe, muka kwanta. That night I just found myself diving in a kind of daɗin da I never imagined I will find anywhere near here. Daga nan na kankame ki a jikina because abun da ya faru ya sa ma na fara jin tsoron kada wani abun ya zo ya raba mu. A hakan bacci mai daɗin gaske ya zo ya ɗauke mu." Sakin baki ta yi tana kallonsa yadda yake ba da labarin yana gwadawa from the point of view ma. You must understand the emotional feelings of the movement. Har sannan ma bai gama sakinsa ba. Jin ta yi shiru ta zuba masa idanuwa bata ce komai ba, ya sa shi ɗaga mata gira ya ce, "Kin san ma wani abu kuma?" Ta kaɗa masa kai saboda ita dai yau ya mayar da ita wata specialist. Ya ce, "Wayo wayo fa na yi miki." Ta zuba masa ido tana ci gaba da kallonsa kamar wanda ma aka matsi bakinsa. Ya ce, "I only use my right time, kawai dai na sama wa kaina mafita." Ta zaro ido da sauri ta ce, "Oh, then what did you do? What did you do?" Ya ɗago da idanuwa yana kallon ta yana mata murmushi ya ce, "Babu abun da na yi." Murmushi ta yi ta ce, Na faɗi abun da kai." Yadda ya ga tana kallon sai sa shi yin dariya, even though ya sani ba lallai ta can ko daidai ba. Duk ma sai ma ya ce ta faɗo. To his surprise tana kaɗa kai. Ya juyo tana cewa, "Abu ka bani na sha a drink ai." Wani zaro ido yana rufe bakinsa da hannu da murmushi a fuskarsa na rashin gaskiya ce, "Ni kuma?" Ta zuba masa idanuwa tana kallo ta ce, "Ai duk na gane abin da ka yi min because before then I was fine, muna ta hira ma time ɗin ma da su Kaltum ka shigo. Na yi maka sannu da zuwa ka ƙi ka kula ni har ma a bedroom. But abu kamar iska lokaci ɗaya kawai daga yin dinner sai ciwo ya taso min. Kai ma ka san I had to blame that." Yana yi mata murmushi ce, "No, I am not doing anything." Dariya ta ce, Ai ba shine dama jira nake ka faɗa da kanka." Ya sake zaro ido ya ce, "Ni fa I did not do anything." Yana shagubewa ta kaɗa kai tana murmusawa bata ce komai ba. Then she slide down of bed and comfort my son in her cradle. Daga can sai ta yi hanyar closet. Tana juyawa baya ya bi ta da kallo yana sakin murmushi. Yadda take tafiya, her ass was turning a bit like a roller coaster. Yayi wani saurin lumshe idanuwansa yana danne filo ta wajen gabansa because he alone yake feeling how his dick yake vibrating. Da wani irin shakurarren voice yana matse kafafuwa ya furta, "A a no." Makirin murmushi ta sake ta karkata kanta kaɗan ta kalle shi ta gefen idanuwa haɗe da cizon lips ɗinta ta ce, "Za ka yi bayani ba yanzu ba." Suna fitowa daga wanka bayan sun gama shiryawa ya ga tana shirin bin sa su fita, ya yi sauri ya riko ta. Ta maraice ta ce, "Please, Hayat." Ya kafe ta da kallo ya ce, "What?" Ta maraice ta ce, "Let me go with you, please, ina son zuwa can." Kai ya kaɗa mata ya ce, "Mu je ki bacci, na fasa fita." Ta haɗe rai za ta yi masa musu, ya ɗauke ta ya kwantar saman bed don ya kwanta kusa da ita ya ce, "A han a yi bacci lafiya."
Kamar za ta yi kuka haka ta kwanta tana kallonsa. Ya kwantar da kanta a jikinsa yana shafa kwantaccen gashinta har ma bacci ya fara fisgarta. Lokacin da ya tabbatar baccinta ya fara nisa, da wayo ya zo ya zare jikinsa ya dawo da mai son kusa da ita dan ya fito daga bedroom ɗin. Yana ratsowa falo ya tarar shiru, sai mai saba kaɗai suke hidimominsu. Yana fitowa cikin apartment ɗin sun nan dai ma dai he saw no one sai security da ke patrol cikin mansion ɗin. Ya murmushi ya wuce apartment ɗin iyayensa. Yana tafiya zuciyarsa fes, wani irin natsuwa yake ji da farin ciki suna sake huda cikin jikinsa. Sai dai mai entrance ɗin da shiga flat ɗin yana gama buɗewa ba, bayan ya gama welcoming nashi ya ɗago kai yana sakin murmushinsa mai kyau, kwatsam idanuwansa suka sauka kan Atif who was sitting there suna magana ma da daɗinsa. Ya yi dai still dai a wajen yana kallon su. His talk kuwa a lokacin shine ya koma inda ya fito, shine akan ya koma inda ya fito without ma ya shiga ya ji uzurin da ya kawo shi, because to his entire life he did not want anything da zai haɗa shi alaƙa da Atif a rayuwarsa. A duk lokacin da ya gan shi yana tuna abin da ya faru tsakanin su wancan lokacin and he still felt the pain. His word affected him every time he saw something that will remind him of his presence in the world. Shi ya sa ma har yanzu nan ma ya kasa sake masa fuska. Daddyn sa ma da tun tsayuwarsu a gurin ya gan shi ya masa murmushi ya ce, "Better." Numfashi Nuratsin ya dan fesar yana sake haɗe rai da ya gama duk hankalin shi ma ya dawo kansa. Kawai dai sai ya juya da niyyar ma barin wajen. Duk yadda Rafiq din ya so ya ji abin da yake faruwa bai iya tsayawa ba. Ya ce, "Daddy, we will talk idan ma na dawo. I'm just going out." Yana faɗan hakan ya bar musu wajen cikin sauri. Jikin Atif ɗin ya yi sanyi because he could see how Nuras was actually hating him. Bayan tafiyar Nuras bai jima ba shi ma sosai ya ce da Rafiq, "Abba, zan koma, Allah ya raya." Rafiq ya amsa yana yi masa godiya because ya ji daɗi sosai and shi duka ma kuma bai ma san ma da wani matsala da ke tsakankanin su ba shi kwata-kwata. On Atif side kam, since ya bar mansion driver kawai yake driving kawai yake, but ma inside him abinda Nuras ɗin da Nusra suka yi masa yanzu seeming as if they did not know him yana cin sa a rai. After that kuma kasancewar Nusra jininsa duk ma ya sa shi ma jin kunyar abin da ya aikata a baya, not a little. Ya ji haushin kansa and regretting about it all because of what the evil heart and the devil made him do. But what will he do? Menene zai yi su yafe mishi a rayuwa? Tok ya so Nusra a baya. Abun da ya yi mata wancan ranar daidai da saƙon ɗaya bai taɓa jin haushin kansa ba sai yanzu da ya tabbatar ta yi masa nisa. Kafin nan ma ya tarar da ita zai ɗauke shi tsawon zamani. Nisan su yanzu tamkar ma sama ne da ƙasa. Abun ba zai misaltu ba ma hiye ya gano masu iya magana da suke cewa ban raina allura ba, domin kuwa ita ma ƙarfe ce. And idan ma har ka san farkon ka, you certainly do not know your end. Yau baka yi wulaƙanci ba ma ya ka ƙare da rayuwa bare ka yi. Shi dai kan yau gashi ya wulaƙanta ‘yar uwarsa ta jini, ya faɗa mata maganar da ko wani bare ba zai so a gaya ma ba. An kuma ya dawo yana jin haushin kanshi. Shin ma duk ma me kai shi? Sanadiyar barin ra'ayin zuciya ya bi kawai dai ita ce ta ɗebe shi ta kai shi ta baro. Yana zaman sa lafiya ya je ma ya janyo ma kanshi ɓacin suna. Duk suna yi masa kallon wani mutumin banza, an halinsa ya zama baya da wani abun nan. Detriment of all his dignity and worth. Har ma ya shigo compound ɗin gidansu ya yi parking, tunani kaɗai yake yi da maganganun zuci. Ya ɗauke shi tsawon lokaci zaune cikin motarsa without knowing of what to do. Momi da suke fitowa za su fito unguwa tare da su a pub. Ta kalli motarsa da ta ma fahimci a kunne motar take. Da ta ma fahimci motar a kunne take, tana kallon Hanna fuskarta da mamaki ta ce, "Ke, who is in that car?" Hanna ta kalli motar ta taɓe baki ta ce, "Mommy, ya Atif mana, who will get in if not him?"
Momi ta sake bin motar da kallo kafin nan ta fara tafiya, tana zuwa ta yi knocking. A hankali cike da mutuwar jiki bayan ya dawo tunanin sai sauke glasses ɗin. Ganin mominsa ce ya lumshe idanuwansa with signs of distress. Momi ta bi shi da kallon tsanaki kafin ta yi magana ya fara ƙoƙarin buɗe mota ya fita. Ta matsa a little bit ya sauko, tana ci gaba da kallon sa har sannan ta ce, "Lafiyar ka kalau ko, Atif?" Ya shiru kamar ma ba zai ce komai ba, sai can ya ɗan ƙirƙiro murmushin dole ya ce, "I'm fine, Mom." Ta girgiza kai ta ce, "You know I won't agree. Say something different than that." Saurin kallon ta yana lumshe idanuwa ya riko hannuwanta a little and adjusted his stance. Mommy duk ta bi ta zuba masa ido tana kallon sa, jira take kawai ta ji me zai faɗa. Ya yi shiru yana tunanin yadda ma zai iya faɗa mata. A hankali momin ta shafa kansa a fuskar ta ɗauke da wani irin expression wanda a fuskar mahaifiya kaɗai ake iya ganinsa idan ma ta ga yaranta a damuwa. Ta ce, "Ko dai mu je ciki mu yi maganar ko kuma idan ma mun dawo." Ajiyan zuciya ya sauke, kaɗa kai a hankali da faɗin, "Idan kun dawo ɗin." Momi ta ce, "Alright, maza ka je ka kwanta ka huta." Dan murmushin yaƙe ya ƙirƙira and give her a side hug, then ya fara tafiya. Momi ta bi shi da kallon tausayi har ma ya shige cikin gida ya bar su tsaye a compound. Bata iya motsawa a gurin ba sai da Hannan ta matsa. Ta matso ta riƙo hannuwanta da sauri ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Mu je ko?" Hanna ta kalli Momi ta ce, "But Momi, kamar ma ya Atif yana cikin damuwa fa. Ko za ki fasa zuwa sai mu tafi?" Murmushi ta ce, "No, let's just go. He say well, talk, we will talk when we get back." A hankali Hannan ne ta kaɗa kai dai ta ce, "To, mu tafi." A daren ranar bayan sun dawo suna zaune, Momi ta kalli Atif who is lying on the rock, ya tada kansa da hannuwa yana kallon ceiling. Ta yi shiru tana kallon how deep he was cikin duniyar tunani, ta yi calling sunansa out, "Atif." A hankali ya yi blinking madaidaicin idanuwansa and letting out a sign of relief. Murmushi Momi da ke kallonsa ta yi ta ce, "Wai ba da Atif nake magana ba ne? Ka yi min shiru?" Kansa ya ɗan juya yana tsoke fuska ya ce, "I'm sorry, Mom." Siririn tsaki ta ce, "Za ka tashi ka min bayanin abin da ya saka ka damuwa kwanakin nan ko kuwa?" Faɗuwa ya ji gabansa ya yi, a hankali ya mayar da idanuwansa ya lumshe yana sauke numfarfashi. Yadda ya shiru ya rufe idanuwa, angrily Momi ta yi ƙofa da faɗin, "You are very stupid. Ina maka magana ka kulle min ido? Ni sa'ar ka ce ko me ma ne? Wannan sabon iskanci ne kuma?" Saurin tashi ya zauna zai yi mata magana Mami ta ci gaba da faɗa. "Irin wannan abubuwan da kake yi su ne suka sa wa Daddy yake ganin kamar ma ni nake cewa kai. Kana ɗaukan alhakina da yawa fa, Atif. Kana ɗaukan alhakina da yawa fa. Komai komai kai aikata sai a kalli kamar ni nake ɗaure maka gindi kake aikata. But ban sani ba ko ma soyayyar da nake nuna maka yasa ma kake min haka, ko kuma ma abokiyar wasan ka ce ni, ko kuma ma ka maida ni sa'ar ka ce. Ka shiga hankalinka da ni ina faɗa maka. Otherwise kuma za a ji kanmu da kai a gidan nan, bari in faɗa maka." Tunda ta fara faɗa ma ya sunkuyar da kansa ƙasa. Bai yadda ma ya ɗago ba sai da ma ya ji ta yi shiru sannan ya ɗago a hankali cikin cool voice ya ce, "I'm sorry, Mom. Ni ba wani abu yake damuna ba. I'm just trying na ga cousin sister da Nur sun daina fushin da suke yi. I know I did not give a damn about what had happening. Wannan shine kawai damuwana. After that babu komai and I'm not hiding anything from you." Wani kallon Mummy ta yi masa mai cike da tsantsar tausayi kafin nan ta yi magana aka buɗe entrance aka shigo. Duka suka waiwaya su kalli Daddy da ke shigowa, fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi suka yi masa barka da dawowa. Ya amsa yana zaunawa next to Mommy da ke saman armchair. No one expected ya ji maganar da suka yi, sai da ma ya murmushi ya kira Atif. Atif. Da sauri Atif ɗin ya sauke kanshi ƙasa ya ce, "Na'am, Daddy." Daddy ya ce, "Sure, yanzu nan na yadda hankali ya shiga cikin kanka tunda har kake realizing you have made a mistake. But abin da zan faɗa maka shine ka samu time ka je ka zauna da su sai ka ba su haƙuri. Ina tunanin idan ka yi haka za su fi ɗaukan lamarin da muhimmanci." Nasiha sosai Daddyn ya yi masa and give him more explanation of how to apologize. Ya yi wa Daddy dai godiya din ya tashi ya wuce bedroom ɗinsa. Da ya shigo zama ya fara yi a bakin bed ya shiru remembering of their relationship with Nusra har ma yadda ma suka rabu. Lokaci ɗaya su wasu irin hawaye ne suka kawo idanuwansa because he never thought that after their separation zai shigo damuwa. Bayan rabuwansu zai shiga damuwa, bai taɓa kawowa ba.
Sai daga baya lokacin yana Amsterdam, wani irin soyayyar ta ya ji ta fara ɗawainiya da ruhinsa. Ba dai ma lokacin da ya shirya yi wa momin nashi bayanin komai, har ma ya gama tsara yadda ma zai nemi Nusra su daidaita, kwatsam sai ya samu labarin aurensu da Nuras. A hankali ya koma ya kwantar da bayansa saman bed, ƙafafuwansa sun yi ƙasa. Ya ɗauki tsawon lokaci a haka kafin nan da ƙyar cikin wani irin muryar damuwa ya furta, "Ya Rabbi, ka sa zaɓin da kai min a yanzu shine mafi alkhairi a tare da ni. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya, so kuma ka raya abin da ka azarta su da samun shi." Yana kwance almost an hour shuru yana tunani. Da ya ga damuwa yana neman ya affecting kwakwalwarsa, da wuri ya tashi ya ɗauki wayarsa da ke gefen shi ya fara kiran line ɗin Dija. Suka yi hira sama sama, but ba su wani jima ba suka ajiye because he is not in a good mood. Duk da haka ya ji daɗi an ko babu komai ma damuwar da ke makale a ransa insha Allah ta ragu. To, duka duka za mu dakata a nan wuri, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 59.